Du'a'u sari'ul ijaba al-ma'rufu du'a'u Maqatil bin Sulaiman. ‘Yan uwa masu bibiyan wannan channel mai albarka, yau muna ɗauke ne da wata addu'a mai matuƙan tasiri. Addu'a wadda take mujarraba. Idan ka yi ta akan buƙata, to tabbas za ka samu biyan buƙatanka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibu qulubana Abul Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi al-akhyar. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri, wanda a wannan karo za mu kawo muku wata addu'a ce muhimmiya, sananniya a wajen masana addu'o'i, wadda a ciki akwai kirari da yabo da ƙanƙan da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ita kuma wannan addu'a ana yin ta ne akan kowace irin buƙata ta halas. Idan kana da wata buƙata da ta dame ka, ko kana da wani muhimmiyan buƙata, aiki kake nema, ci gaba kake nema a wajen aiki, kasuwanci ne, aure kake so kai baka da halin aure, aure kike nema, mijin aure baki sami mijin aure ba, da dai sauran dukkan buƙatu da yake tsaya ma mutum. In dai wannan buƙata ta dame ka, to jarabta wannan addu'a, ka yi ta da ikhlasi, tabbas za ka ga biyan buƙata kuma da gaggawa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana za ka ga biyan buƙata da sauri da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda na faɗa, ana ma wannan addu'a da an ce ana ce mata da du'a'u Maqatil bin Sulaiman. Akwai bayanai sosai da malamai suka yi dangane da ita wannan addu'a da za mu kawo muku yanzu. Ita addu'an ana karanta ta ne ƙafa 100 kamar yadda take. Za ka fara daga farko har dai ka yi ta ƙafa 100. Kuma kowane lokaci za a iya karanta wannan addu'a. Ma'ana za ka iya yi da safe, za ka iya yi da rana, za ka iya yi cikin dare. Sai dai muna ba da shawara, akwai bayanai da malamai suke na lokutan samun ijaba, ana iya riƙansu don ƙarin tasiri. Amma kowane lokaci za a iya karanta wannan addu'a. Ga Bismillahir Rahmanir Rahim. Ilahi kaifa ad'uka wa ana ana, wa kaifa aqta'u raja'i minka wa anta anta. Ilahi iza lam as'aluka fatutini, faman dhallazi as'aluhu fayutini. Ilahi iza lam ad'uka fatastajiba li, faman zallazi ad'uhu fayastajibu li. Ilahi iza lam atadarra ilayka fatarhamni, faman zallazi atadarra'u ilayhi fayarhamuni. Ilahi kama falaqtal bahara li Musa alaihi salamu wa najjaytahu, as'aluka an tusalliya ala Muhammadin wa alihi wa an tunajjiyani mimma ana fi wa tufarrija anni farajan ajilan ghayra ajilin bi fadlika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Bisa dubi da kalmomi na yabo da kai a cikin wannan addu'a tare da ƙanƙar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ake buƙata wajen bawa mai roƙo mai nema a wurin Allah. Za ka iya gane cewa addu'an nan misali kana cewa ya Ubangiji, ni ɗinnan ya zan yi in roƙe ka, alhali wato kana tunawa da laifuka da zunubai da kake yi, cewa ya kuma zan yanke ƙauna a wurinka, alhali shi Allah ba a yanke ƙauna a wurinsa, saboda ya ce kar a yanke ƙaunan, komai a wurin shi ake komawa, babu abin da za ka rasa a wurinsa. Sai ka ci gaba da cewa ya Allah, idan ban roƙe ka ka bani ba, wa zan roƙa ya bani? Idan ban kira ka ka amsa min ba, wa zan kira ya amsa mani? Idan ban ƙanƙantar da kai gare ka ka yi man ba, wajen wa zan je in ƙanƙar da kai ya man? Sai kana cewa ya Ubangiji, wanda ya raba rafi ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Annabi Musa Fir'auna ya biyo shi zai tsallaka rafi, Allah ya raba rafi ya zama biyo tsiratar da Annabi Musa. Kana cewa ka fitar da ni da halin da nake ciki da rahamanka ya kai mai rahama. Wannan a taƙaice takaitaccen bayani dangane da abin da ita wannan addu'a ta ƙunsa.
A nan kuma za mu sa aya muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.